فذكر إنما أنت مذكر.
Dangane da rasuwar Paparoma, domin za mu ga cewar ma'ana shugaba ne a yanayin addinin Kiristiyaniti, shine shugabansu. Domin za mu ga cewar kamar yadda suke bibiyar yanayin addinin Kiristiyaniti, misali fastoci da sauransu, za ga cewar ya tafi akan ma'ana bautar Annabi Isa alaihi salatu wasallam, ma'ana ya riƙe Annabi Isa, ma'ana shine abun bauta a gare su. Za mu ga cewar a cikin littafin Bible gaba ɗaya babu inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin wannan abu. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin maganganunsa nake nufi inda shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin wannan ba. Jesus Christ bai taɓa faɗin wannan ba. Jesus bai taɓa faɗin wannan abu, bai taɓa faɗa ba. Suna bauta masa ne akan halin su, yanayin kansu, amma Bible ma bai karantar da cewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin maganganun da shi Annabi Isa ya faɗa, a cikin maganar sa ya ce shine Allah maɗaukakin sarki a bauta masa, kada bauta ma Allah. Annabi Isa bai taɓa faɗin wannan abu. Jesus bai taɓa faɗin wannan abu. Kawai peace be upon him, kawai suna yi ne dan ra'ayin kansu. Yanzu mu duba, za mu ga cewar ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce, ya zo a cikin Alƙur'ani chapter 3 verse number 19, Allah ya ce inna dina inda Allah islam. Lalle Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, lalle addini a gurinsa shine addinin Musulunci. Ma'ana babu wani addini wanda za ka yi ka riƙa ka je ka samu tsira rana gobe kiyama sai dai kana cikin addinin Musulunci, sai kana cikin addinin Musulunci. Domin addinin Kiristanci ba addinin Allah bane, addini ne na wannan mutane suka haɗa shi, amma ba addinin Allah bane. Kuma addinin mana Christianity, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Kirista bane. Annabi Isa alaihi salatu wasalam musulmi ne, musulmi ne. In muka duba za mu ga cewar shi kanshi ishara yake yi, ishara yake a bauta ma Ubangiji, a bauta ma Ubangiji. Annabi Isa shi kanshi bautar Allah yake yi, yana bauta ma Allah. A cikin littafin Bible ya zo wannan bautar Allah yake yi. A cikin Qur'ani ma ya zo Annabi Isa alaihi salatu wasallam bautar Allah yake. Jesus Christ people of him, bautar Allah yake a cikin Alqur'ani, a cikin ma littafin Bible bautar Allah yake. Za mu gaba ɗaya Annabi Jesus Christ people of him, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, mana gaba ɗaya ba bana Allah ne ya halice su, kuma shine Allah ne ya aika shi zuwa Bani Isra'ila. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam babu inda shi da kansa ya ce shine Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa ya faɗa haka. Domin muka duba ya zo a cikin Alƙur'ani chapter 19 verse number 30, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa qala inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya, yake cewa shi bawan Allah ne. Maganarsa ta farko ma a duniya, abinda Annabi Isa, Jesus Christ ya fara faɗa, ya ce shi bawan Allah ne, ya ce shi bawan Allah ne. Amma za ka ga cewar su kuma sun zo sun ce ma'ana shi ne abin bauta ko shi ne Allah. A ina ya ce? Annabi Isa bai ce a bauta masa, bai ce a bauta masa ba. Ya zo a cikin littafin Bible, mun ce Annabi Isa, mun ce Jesus Christ ya ce shi ma Allah yake bauta ma. Za mu kawo hujja. A je a duba a cikin Gospel of John chapter 4 verse number 21 to 23. Wata rana Annabi Isa, Jesus Christ, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya je irin haka yaɗa da'awa, domin za mu ga cewar kullum yaɗa da'awa yake, a zo abu addinin Musulunci, a bauta ma Allah, ma'ana a zo a bauta ma Allah. Ya ji ma'ana bauta wajen yaɗa addinin Musulunci, kawai sai ya haɗu da wata mace, yake tambaya ta, yake cewa ko kuna bauta ma abin da ba ku sani bane? Mu muna bauta ma abin da muka sani. A je a duba cikin wannan ayat na faɗa, ya zo a cikin Gospel of John chapter 4 verse number 20, verse number 21 to 23. A je a duba, yace mu mun san abin da muke bauta mawa, amma ku ba ku san abin da kuke bauta mawa ba. Akwai lokacin da ba za ku yi bauta ba, ko a kan dutse ko a Jerusalem, ma'ana ko a Jerusalem ko a kan dutse, za mu ga ba ku sujada ba, ba za ku sujada ba ko a kan Jerusalem ko a kan dutse. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Jesus Christ fi ma'ana Allah ke bauta mu. Shi kan shiga inda ya ce Allah ke bauta mu. Amma Kiristoci za ga cewar suna riƙan shi a matsayin shi ne Allah. Aina ya faɗa haka? Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya raba kansa da Ubangiji da kuke bashi. Ka duba ga yanzu ka ɗauki kamar na faɗa, ka duba rasuwar Paparoma. Ya rasu ya tafi yana bautar wani Allah ba Allah ba, yana bautar wani Allah. Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin Suratul Nisa'i chapter 4 verse number 48. Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yake cewa lalle Allah baya gafarta ma wanda ya shirka da shi, sai dai yana gafarta ma koma bayan haka, liman yasha'u, shi ma ga wanda ya so.
Za mu ga cewar in muka duba, za mu ga cewar su Kiristoci suna bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasallam, a halin kuma bai ce shi Allah ba ne, bai ce a bauta masa ba. Ya ce shi ma in muka duba, ya ce fa shi ma kan shi fa, ma'ana ya san abin da suke bauta ma, amma su waɗancan Bayahude take yake ga Bayahudiyan nan, ita ba san abin da suke bauta ba. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasallam bauta Allah yake. Ko ba za ka wani abu, sai ka je ka duba cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1, abin da fa Annabi Isa, Jesus Christ fa ya ce a yi imani da Allah kuma a imani da shi. Mu duba mu gafa, ya ce a yi imani da Allah kuma a imani da shi, ma'ana a yi imani da Allah kuma a imani da shi, ma'ana a yi imani da Allah a matsayin Allah maɗaukakin sarki wanda babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wannan fa a Bible ne fa, ma'ana a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce a yi imani da Allah sannan kuma a imani da shi, ma'ana a yi imani da Allah na cewar shine Allah, shine Allah, babu wani Allah sai Allah. Sannan shi kuma Jesus Christ din, shi kuma a imani da shi a matsayin masinja daga Allah, domin masinja ne. Annabi Isa annabi ne, ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Amma ƙarya ne kawai ga suna cewa Allah ne, suna cewa Allah ne. Haka ne, bai ce shi Allah ba ne, amma sun zo suna bauta ma Annabi Isa alaihi salatu a halin bai ce haka ba, bai ce haka ba. Ya ce shi aiko shi akai. Mu je mu duba, ya zo a cikin Gospel of John, ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 14. Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ce ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku jure su a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirya da ku akan dukkan gaskiya, ba magana akan kansa. Za mu ga cewar kaga ma'ana ya ba da bisharar zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa shi ma da yake masinja ne, sai ya ba da kuma bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Kuma muka duba, domin shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah ya aika shi ne zuwa Bani Isra'ila kadai, ba wai duka duniya Allah ya aika shi ba, ba duka duniya aka Allah ya aika shi, iya Bani Isra'ila kadai Allah ya aika shi, iya Bani Isra'ila. Amma za ga cewa yanzu su Kiristoci suna ɗauka shi a matsayin shi ne Allah. Haka ne, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Domin ya zo a cikin littafin Bible, an tambayi Annabi Isa wani umarni ne na farko. Jesus ba yana ana tambayar aka ce wani umarni na farko, Annabi Jesus Christ yana buɗe baki ya ce Ubangijin mu Allah mu ɗaya ne, babu wani Allah sai shi. Ya zo a cikin Gospel of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Annabi Jesus Christ yana buɗe baki ya ce Ubangijin mu Allah mu ɗaya ne, babu wani Allah sai shi. Haka fa ya ce fa. To za mu ga cewa shi ba Allah ba ne, ba Allah ba ne, ma'ana shi ɗan saƙo ne. Amma daga cewa su suna bauta masa a matsayin Allah ne, bai ce a bauta masa. Don wallahi duk mutumin da ya mutu yana bautar wani Allah ba Allah ba, wallahi ya shiga uku, ya lalace a lahira. To da dama a nan duniya ne zaka zo ka yi abin da ya cancanta wanda Allah subhanahu wataala zai da kai, kuma sannan in ka tuba a nan kai tsaye, tun da baka mutu ba, kana da ranka baka mutu ba, in ka tuba Allah zai yafe ma. To amma can kuma an riga an rufe, kana rasuwa an rufe, babu tuba. Ko ka tuba kabari babu tuban, ba za ta karɓu ba. Domin a nan duniya ake neman aikin da zaka je a lahira wannan ka samu alkhairi a kansa, ma'ana ka tsira rana gobe kiyama. Duk abin da kai a nan duniya, to in ka ji lahira shi za ki tun a kabari zaka fara fuskantar kai, tun kafin ma kabari ma, tun kafin ma a je a saka a kabari, a lokacin da za a zare ma zaka san Allah ɗaya ne, sannan kuma zaka san Annabi Muhammad shine annabin ƙarshen zamani. Tun kafin ma a zare ma rai, lokacin da mala'iku suka fara zuwa, suka fara sauka gurinka, Allah ya ma'ana Allah ya umarci mala'iku suka zo da mala'ika Azra'ilu ya turo makarraban da yake turowa, suka zo zare mara. Tun anan zaka fahimci cewar Allah shi ɗaya ne, ba da abokin tarayya. Sannan kuma zaka fahimci cewar ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani, babu wani annabi da zai zo nan gaba sannan sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun anan zaka fahimci, tunda anan duniya malamai suna ta abin nan, malamai alhamdulillah suna ta ƙoƙari akan fahimtar su fahimtar da cewar irin Allah shi kadai ake bauta ma, Annabi Isa ba Allah ba ne. To tun a lokacin nan za a zare mutum rai, mutum ma zai fahimci wannan abu, domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Duk mutumin da ya mutu, kamar da muka faɗa, bautar wani Allah, yana bautar wani Allah ba Allah ba, to gaskiya ya riga ya shiga uku, ya lalace, in dai ya mutu akan wannan hanyar bautar wani Allah. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alqur'ani, ya zo a cikin suratul Kahf, Allah subhanahu wataala yake cewa faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi rabbi ahada. Allah yake cewa duk wanda yake so ya haɗu da Allah salin alin, to ma'ana ya aikata aiki na gargari, ma'ana ka haɗu da Allah lafiya lau, babu wani abu da wani tsoro da ko azaba da wani abu da ma'ana Allah zai sa mala'iku amma azaba wanda ka bauta ma wannan Allah. To ka tabbas ka bauta ma Allah shi kadai. In ka bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai, zaka samu babban rabo, sannan kuma a ranar lahira zaka shiga aljanna.
Duk wanda ya imani da Allah, ya bauta ma Allah bil haƙi, da gaskiya a zuciya tsakanin shi da Allah, kuma sannan ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine annabin ƙarshen zamani, ya bi umarnin da Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to aljanna ce makomarsa, aljanna ce makomarsa, aljanna ce. Amma to ka duba gani, a wannan zamanin Kiristoci, ya mana fastoci suna ƙarya, suna cewa Annabi Isa Allah ne, suna cewa Annabi Isa, kuma ƙarya suke. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible. Muna da Bible a tattare da mu, ga Bible. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa, Jesus Christ, peace be upon him, shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah. Annabi Jesus Christ, peace be upon him, Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa cewa haka ba, bai taɓa cewa shi Allah ba ne a bauta masa, bai taɓa cewa. Kullum yana nuna cewar ma'ana shi ɗan sako ne na Allah. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ba ya iya komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya aiko sa, hukuncinsa hukuncin adalci. Ya ce ba fa ya iya komai da umarnin kansa fa, mu ji fa, sai da umarnin wanda ya aiko. To aiko sa Allah ne, Allah ne aiko shi. Aje a duba Bible a gani in ba gaskiya ba ne wannan ayat da na jawo. Aje a duba, ga ta na baka reference, ka je ka duba cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, za ka ga wannan magana dai ya ce baya iya yin komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya aiko sa, hukuncin sa hukuncin adalci. Shine wannan Annabi Isa ne ya faɗi, Jesus Christ, peace be upon him, shi ya faɗi wannan maganar fa a littafin Bible. Amma za ga cewar Kiristoci suna ɗauka shi a matsayin Allah. Babu inda ya ce shine Allah bauta masa, bai taɓa faɗin wannan abu. Inda a ina fina fa in na ce inda ya ce haka a maganganunsa, a maganar da ya da kansa, a maganar da ya da kansa, babu inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗi wannan maganar a cikin littafin Bible inda ya ce shine Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah, shine Allah. Bai taɓa faɗin wannan abu ba. Idan aka nuna min ayat inda ya faɗa wannan maganar da ne da kansa, na shirya ni Abubakar bin Musa zan koma Kirista, domin ƙarya ne. Babu, ga Bible a babu wannan aya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah maɗaukakin sarki, shi za a bauta ma, shi ne Allah. Annabi Isa bai taɓa faɗin haka ba. Idan aka nuna mu inda ya faɗa haka, ni Abubakar bin Musa na shirya zan koma Kirista, domin ƙarya ne. Annabi Isa ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Allah shi ɗaya ne, baya da abokin tarayya. A je a duba a cikin, ya zo a cikin Ishaya chapter 45 verse number 5 to 7. Annabi, ma'ana Allah yake cewa da kansa, yake cewa shi ne shi ɗaya ne baya da abokin tarayya. Allah yake cewa shi kaɗai ne baya da abokin tarayya. A je a duba wannan, yake cewa babu wani Allah sai shi, baya da abokin tarayya. To ya za ku kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi kuma ku zo ku laƙawa masa ku ce shi ne Allah? Eh, gashi nan Allah ya ce shi kaɗai ne baya da abokin tarayya, shi shi kaɗai ne. Kun zo kun ce shi ne Allah. Ha, ƙarya ne kenan. A je a duba a kuma cikin nan bas, a cikin nan bas ya zo Allah ya ce, ma'ana Bible ya ce Allah ba mutum ba ne kuma shi ba dan mutum ba ne. Ma'ana Allah ba mutum ba ne kuma shi ba dan mutum ba ne. To ya aka kuma shi kuma Annabi Isa dan Nana Maryam ne, kuka ce da shi shi Allah ne? Nana Maryam ita haifi Annabi, ita haifi Jesus Christ peace be upon him. Ku ma kun san daga kuke cewa da shi Allah ne. Ha, ƙaryar banza ne ka kuke. Bible din naku ma kun ƙaryata shi, domin aje a duba a cikin Numbers chapter 23 verse number 19, Bible yake cewa Allah ba mutum ba ne kuma Allah ba dan mutum ba ne. To me yasa kuma kuke cewa shi Annabi Isa, ma'ana Jesus, Allah ne, a halin ya ce shi ba mutum ba ne kuma ba dan mutum ba ne? Me yasa kuke cewa shi ne Allah? To sai mu koma kuma ya zo a cikin kuma ya mu ji a Timothy. Timothy yake cewa, ma'ana Timothy yake cewa mutum ba zai ga Allah ba. To shi kuma ai Timothy ya ce mutum ba zai ga Allah ba. To me yasa shi kuma Annabi Isa aka ga shi? Ana nufin kenan an ga Allah Annabi Isa. To a wannan kenan Annabi Isa ya kai kuma Bible ya ce ba za a ga Allah ba, me yasa shi kuma Annabi Isa aka shi? Ana nufin Allah aka gani? Kare banza, ana nufin Allah aka gani? Domin Bible din na kuma kun ƙaryata shi. Bible ya ce mutum ba zai ga Allah ba. To shi Annabi Isa da aka gashi, wato kenan an kare ganin da aka kenan wancan, shi kuma wancan waye kenan? Annabi Isa kenan shi Allah ne? Ko kun ƙaryata Bible din na da kuka ce Annabi Isa Allah ne. Ai mutanen sa a zamanin da Allah subhanahu wataala ya aika shi zuwa ga Bani Isra'ila, to ai su sun gashi, mutanen sun gashi, mutanen sun gashi. Amma har fastoci ku zo ku ringa cewa wai Annabi Isa Allah ne. Ai na ku gani? Kuma ƙaryar banza kuke. Bible din na kuma kun ƙaryata shi, kun ƙaryata shi. Bible ya ce mutum ba zai ga Allah ba, ba zai ga Allah ba. To ya aka shi kuma Annabi Isa aka gashi? Ya aka gashi? Ya aka ga Jesus din? Mutanensa ba su gashi ba ne? Kun ga ƙarya, ƙarya kuke, ƙarya kuke. Kawai kuna magana ne, kuna jan ra'ayin mutane, kuna hallakar da su ne akan kawai saboda samanin kalli dan kuɗi dan kaɗan kuke halakar da su. Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Allah ne aiko shi ya bashi risala zuwa ga Bani Isra'ila.
Ba za ka fahimci haka ba zuwa Bani Isra'ila Allah subhanahu wataala ya aika shi, sai ka je ka duba a cikin littafin Bible, ka je ka duba a cikin Gospel of Matthew wannan, ka je ga wannan ayar, ka je ka duba, za ka ga cewar ma'ana wata rana Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ma'ana ya je wajen yaɗa da'awa. Da ya je yaɗa da'awa, sai wata mace ta zo da 'ya'yanta, ta zo tana cewa ma'ana aljan ya buge mata ya, ya mata magani. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai kula ta ba. Ka duba wannan aya, Annabi Isa bai kula ta ba. Ta takura, ta takura. Annabi Isa na buɗe baki, Jesus Christ peace of him, yana buɗe baki ce shi wajen Bani Isra'ila kaɗai aka aiko shi, ku kuma kun zo kun ce Allah ne. Ya ce shi wajen Bani Isra'ila kaɗai aiko shi. Duk wani fasto na duniya na yanzu baya daga cikin mutanen Annabi Isa, baya daga cikin su, amma ya so su ce shi ma'ana Annabi Isa Allah ne. A ƙaryar banza suke kenan, saboda kawai halakar da mutane suke. Bible ɗin kuma ba ku fahimce shi ba, ku koma ku karanci Bible ɗin naku tukuna, sai ku zo ku yada da wanda kuke so ku yada. Amma ƙarya kuke, Bible ɗin naku ba ku san shi ba, domin Bible ɗin naku Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya buɗe baki ya ce ma'ana shi wajen Bani Isra'ila kaɗai aka aiko shi. To ku Bani Isra'ila ne na wannan zamu da ku kuke bata, musamman ma baƙa fata irin ku na Najeriya nan, tunda da Hausa nake magana, musamman ku wannan Bani Isra'ila ne ku, kuna daga cikin su ne. Amma ku zo ku ringa bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kuna kiran shi Allah ne. Eh, a ina aka gaya muku haka? Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne kuke.